Aminiya na za ta auri saurayina ranar Asabar. Story time. 2017, lokacin ina service ɗina, lokacin PPA ɗina a Abuja, na haɗu da wannan yarinyar har muka zama aminan juna. Har ya kai mu ga muna zama tare, komai tare muke yi har wanka. Za mu iya kiranta da Zainab. Na yarda da Zainab sosai, ikon Allah kuma bayan gama service ɗinmu sai aka yi retaining ɗinmu, muka samu aiki a guri ɗaya. Bari na baku labarin yadda aka yi Zainab ta shigo cikin rayuwar soyayya na. Ni da Zainab mun zama kaman sisters ne. Don duk lokacin da ɗayanmu ta samu matsala da saurayinta, ɗaya takan je a madadin ɗaya ta je ta ba da haƙuri har ta shirya su. Saurayinta namiji ne da kowace mace take so. Sai dai matsalan shi ɗaya, he is abusive. Ni ma nawa kalan saurayin kalan namiji ne da kowace mace ke so. Kullum ƙawana addu'anta Allah ya bata saurayi irin nawa. Lokacin duk tunanina tana taya ni murna ne, sai dai ashe ba haka ba ne. Ni da saurayina mun yi soyayya na tsawon shekaru 5. Wannan November ya kamata mu cika shekara 6, amma last year muka fara samun matsala. Kullum cikin faɗa muke, amma ina tare da shi a tunanina kar mu ba ma shaiɗan guri. Kar soyayyar shekara 5 ya tafi a banza ba mu yi aure ba. Wani lokaci idan na zauna na yi tunanin irin wulaƙancin da yake yi min, sai na ce anya wannan shine namijin da ya kamata na aura? Anya wannan namiji ne? Amma kuma ya zan yi? Ko da na rabu da shi ba ni da wani saurayi don ba na kula kowa sai shi. Idan na rabu da shi ya zan yi? Don magana ake ta shekara 5 ba shekara kwana 5 ba. February on 14th wannan shekaran ya kai ni outing ɗin Valentine's Day. Na lura yana ta duba yatsuna, na yi tunanin akan ko zai yi engaging ɗina. Murna kamar ya kashe ni, na faɗa wa ƙawana. Ashe kuwa kashe kaina na yi ban sani ba da na faɗa wa Zainab. Ai kuwa ta yi ta posting a status akan ai suna shirin aure, they have a wedding to plan. Ni kuwa da ko engaging ɗin nawa ba a yi ba. Bayan kwana 5 na ga chat ɗin saurayina da mamansa. Bata taɓa ganina a zahiri ba, sai dai ya tura mata wasu hotuna na kuma ta ce a'a, ba zai aure ni ba. Shi kuma ko irin ya tsaya ɗin nan ya nuna mata ga abin da ya dace, kawai sai ya ce mata to, ba tare da ya mun magana ba. Sai kuwa na yi fushi na tafi na bar sa. Bayan kwana 3, kamar yadda muka saba, ƙawana ta tafi ta bashi haƙuri don na bata labarin abin da ya faru. Bayan sati 3 aminiyana ta fara canzawa, na kasa gane kanta. Sai na kira shi na ce masa ya yi haƙuri mu ci gaba da soyayya, kuma ina son na ga mamansa, in sha Allah za ta so ni idan ta gan ni. Ya ce min yana busy, ya kashe waya. Daga lokacin ba mu sake magana ba, ya yi blocking ɗina ta ko'ina. Ƙawana ta rabu da saurayinta kuma ta fara wani soyayya, kuma tana jin daɗin sabon saurayinta. Kuma sai na ga ta fara ɓoye min sirrinta, komai nata take yi yanzu a ɓoye, tafiyanta in za ta je wani guri duk a ɓoye. Wayanta ma ta canja password. A da ta san nawa password, na san nata, amma wannan karon komai ya canza. Ta zo ta same ni akan tana da ciki kuma sabon saurayinta ne ya mata. Akan an ta ce min ba za ta zubar ba, za ta haifa. Na taya ta murna, na yi ta kula da ita for 2 months sabida laulayi. Kun dai san yadda masu ciki suke laulayi. Duk da ban taɓa yi ba don ni kaɗai ce a gurin iyayena, ba ni da wa balle ƙani. Ƙarshen July ta zo ta same ni akan za ta kama nata apartment ɗin. Na yi mata murna, ko ba komai za ta fi sakewa sabida cikinta da take ɗauke da. Amma kuma tun da ta tafi, duk lokacin da nake son zuwa ganinta a gidanta za ta ce min ba ta nan. Idan ina son zuwa gidanta sai dai na faɗa mata tun da wuri, kuma na faɗa mata rana da kuma time ɗin da zan zo. Kar ku manta, har yanzu ban san sabon wannan saurayin nata ba da ya mata ciki. Kuma gurin da ta kama haya yana da nisa sosai da inda nake. Ba ko da yaushe nake zuwa ganinta ba saboda nisan da muke da shi. Last week colleague namu a office ya tura min da hoton traditional marriage na saurayina da kuma ƙawana. Na yi ƙoƙarin kiran saurayin nawa na faɗa masa tana da ciki, amma kuma sai ya ce min ai cikin nasa ne, sun fara soyayya tun February. Ma'ana sun yi wasa da hankalina, kuma white wedding nasu wannan Asabar ɗin mai zuwa. Kuma ta kusan haihuwa don nan da watanni kaɗan za ta haihu. Yanzu ya zan yi? Na yi shawarar ina so in yi musu asiri don ban san me ya kamata na yi ba. Amma idan ke ce, ya za ki yi? Idan ke ce haka ya faru da ke, me za ki yi musu?
Don Allah ina comment section domin jin shawarwarinku. Ku ba ta shawara, domin idan ni ne sai dai in ce ta yi haƙuri kuma ta nemi wani. Kuma next time ki san yadda za ki zauna da ƙawaye. So viewers, gare ku, Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Idan kina so ko kana so in bada labarin ka, za ka iya yi min magana ta shafi na na Instagram beautyboss280, ko kuma ka yi min magana ta DM. Dan Allah masu yin min magana da story ɗinsu, idan za ku min magana, just go straight forward ba tare da kun tsaya wani kwane-kwane ba. Allah ya sa mu dace. Thanks for listening.